General Nasir Zaki, kashi na 19. Ke ba za ki ajiye tea ɗin ba ne? Kin bi kin tsaya a kan mutane? Hajiya Ikilima ta daka mata tsawa. Ƙarisawa ta yi ta ajiye tray ɗin a kan center table, jikinta har rawa yake. Tana son yi masa magana amma sai ta rasa me za ta faɗa. Ta ajiye tray ɗin ta tsaya tana kallon General ko zai ɗago ya kalle ta. Amma bai ɗago ba, hankalinsa na kan wayarsa. Wai ba za ki wuce ba ne? Kyauta ta yi sauri ta bar falon. Tana shiga ɗakinsu ta faɗa gado ta rungumi filo. Murmushi take mai haɗe da hawaye, tana farin cikin sake ganin Uncle Soja. Duk da bai ganta ba, duk da ba lallai a ce ya tuna da ita ba, ita kam ta ji daɗin ganinsa. Da su ɗan nan da ta faɗa masa cewa sojan da suka taimaka wa yana raye cikin ƙoshin lafiya. Haka kawai take jin daɗi a ranta. Kyauta, lafiyar ki? Anty Ladi, kin tuna wannan sojan da na ce miki mun taimaka masa ni da yayana? Ladi ta gyaɗa kai. Shi ne ya zo. Kyauta ta faɗa tana murmushi. Ladi ce kawai ta san cikakken labarinta. Ita ɗin ma bata faɗa mata asalinta ba sai da suka yi kusan shekara 2 tare. Ladi ta zame mata tamkar ‘yar uwarta na jini. Kin masa magana? Ya gane ki? Kyauta ta girgiza kai. Kin ji wawuya, me yasa baki masa magana ba? To ai su Hajiya da Alhaji na wajen. Ji wauta a nan dan Allah. Da ɗin a gaban wa zaki masa magana? Ina zaki sake ganin shi idan ba a wajen nasin ba? Ina tsoron magana ya ce ya manta ni. Lallai kam, ana manta alkhairi ne? Ai maza ki je ki yanzu ki masa magana. Anty Ladi, na ce masa me? Ladi ta harare ta ta ce, ki ce ni na aiko ki. Kai Anty Ladi, ni kin ga barin je na ƙarasa aikina. Daga haka ta fita. Kyauta ta fito falo tana jiran ta ji fitowarsu. Hajiya Ikilima tuni ta hau sama bayan sun gaisa da General. Yaran ma ba sa nan, suna gidan kakanninsu, sai dare Alhaji Faruk zai je ya ɗauko su. Lokacin da ta ji Alhaji na kiran Hajiya ta fito su yi sallama da General, Kyauta ta yi maza ta fita wajen gidan ta ɓuya jikin flowers inda za ta ga fitan General daga falon Alhaji. Can kusan minti 3 sai gashi ya fito shi da Alhaji, dukkansu babu mai magana. Haka ta bi General da ido tana gani har ya isa wajen motarsa inda wani soja ya yi maza ya buɗe masa. Ɗan ɗaga hannunta ta yi tana yi masa bye-bye daidai lokacin idanunsu suka haɗu. Numfashinta ne ya sarƙe, tana ganin kamar ta fita da gudu ta isa wajensa ta rungume shi. Amma sai ta ga ya kau da kai ya miƙa wa Alhaji hannu suka yi musabaha, sannan ya shige motarsa suka fice daga gidan. Shikenan ai, tunda ta kasa magana shikenan. Ta fito daga inda ta ɓoye ta shiga gida. Daidai za ta shiga falon Alhaji don ta kwashe kayan shayin da suka sha, ta ji muryar Alhaji yana faɗa. Ni Zaki zai yi wa wannan walaƙancin akan na tambaye shi aron kuɗi? Yaushe ma yi kuɗin da zai min gori akan wasa da dukiya? Dukiyar ubansa ce idan na sa a kamfen ɗin? Wai me ya ce ne Alhaji kake ta faɗa tun ɗazu? Me ma bai faɗa min ba, wai cewa yayi bai yarda zan yi business da kuɗin ba. Tunda ba tsoronsa nake ba, shine na fito na faɗa masa gaskiyar abin da zan yi da kuɗin. Shine ya kama yi mini wa'azin banza. Waye Zaki idan ba yadda abubuwa suka min sanyi kwana biyun nan ba? Yanzu cewa yayi ba zai baka kuɗin ba? Da shi da kuɗin nasa sun ci ubansu. Alhaji, ka dai yi haƙuri, ni ban ga laifinsa ba, an ce ba a haɗa abota da kasuwanci. Ke ma iskancin zaki min? Allah ya huci zuciyarka. Za ta taɓa shi ya ce, dalla ba ni wuri. Kyauta ta yi maza ta bar wajen. Tana isa ɗaki ko zama ba ta yi ba, Hajiya Ikilima ta fara ƙwala mata kira akan ta zo ta gyara falon Alhaji. Lokacin da ta shiga falon babu kowa a wajen, yanzu haka kila Hajiya ta je lallaɓa Alhaji ne. Kyauta ta ɗauki kofin da General ya sha shayi da shi ta kai hancinta tana shinshinawa. Babu abin da take ji sai ƙanshin spices ɗin shayin. Ta manna kofin da kumatunta tana murmushi. Ta riƙe kofin ta zauna a daidai inda ya zauna har da gwada irin zaman da ya yi. Ƙamshin turarensa har yanzu na nan a kujerar. Ta jima a wajen kafin ta tattara kayan ta kai su kicin. Da dare sai ga kiran Muktar. Yadda take jin farin ciki a zuciyarta, ba ta son shegen surutunsa. Don haka ta share kiran ba ta ɗauka ba. Da ya kira sau biyu ba a ɗauka ba, sai ya tura mata text akan ya isa Katsina lafiya, tare da cewa ya san ta yi bacci, zai kira ta gobe da safe. Tun kafin ya isa gida yake mamakin yarinyar nan da take ɗaga masa hannu. For a second sai ya ji kamar fiskar yarinyar ya masa fiskar sani. Ganin bai iya tuno ina ba ne, sai ya watsar da tunanin. Daidai za su shiga gidansa sai ga kiran ƙanwarsa Hassana. Yana gani ya tuna akwai kuɗin da ya yi mata alƙawari zai tura mata kuma ya manta. Hassana ta yi aure shekara 2 da suka wuce har tana da ‘ya mace. Amma ita Husaina ba ta yi aure ba, karatun masters ma take yi. A lokacin da manemin Hassana ya matsa zai turo iyayensa, ita kuma ta ce ba za ta yi aure ba sai tare da Husaina. Shi ne ya shiga maganar ya ce ba ya son shirme, idan ba ta son Ahmad wannan daban.
Amma ta ba da sharaɗin ba za ta aure shi ba har sai Husaina ta samu miji su yi aure, duk shirme ne. Wannan ya sa aka yi auren tun da Ahmad ya shirya. Tun tana makaranta yake neman ta, sun yi soyayya kusan shekara 2 kafin suka yi aure. Cikin shekara 2n nan kuwa har lokacin Husaina ba ta da saurayi. Iya har cewa take ko an yi wa Husaina baki ne, don tun suna gida ma sai dai a zo neman Hassana, amma ban da Husaina. Shi kam a iya saninsa kowa da lokacinsa, lokacin auren Husaina ne bai yi ba. Kuma yarinyar bata ɗaga hankalinta ba, tana aiki sannan tana karatu a BUK. Bai taɓa jin wani labari marar daɗi a kanta ba, don haka lokaci ne kawai. Yana ɗaukar wayar Hassana ta gaida shi tana masa kirari wanda ya san me hakan yake nufi. Ce mata yayi zai tura mata saƙonta yanzu, ta buge da yi masa godiya. Bai fito daga cikin mota ba sai da ya shiga bank app ɗinsa ya tura wa Hassana kuɗi. Lokacin da ya shiga gidan ana kiran sallar magriba a masallacin da ke kusa da gidansa. Don haka yana shiga ɗakinsa tsarki ya yi ya ɗauro alwala ya fito. "Al'amin, ka fito mu wuce masallaci," ya faɗa yana tsaye daidai ƙofar ɗakin Al'amin ɗin. A gindin game ya samu Khalil a falon ƙasa bayan ya masa maganar ya je ya yo alwala. Ranƙwashin kan yaron ya yi, ya ce maza ya tashi su wuce masallaci. Har lokacin da suka dawo daga masallaci, Munira bata dawo ba. Ɗakinsa ya wuce, ya bar yaran na ta hayaniya a falon ƙasa. Akwai abubuwa a ransa da yake son su tattauna, amma yau Lahadi da yake gida ma bata nan. Ya hana ta saka shooting a ranar weekend saboda weekend nasa ne da na yara, amma wasu lokutan tana ƙetare hakan. Ba shi da matsala da aikinta domin shi mutum ne da bai yarda a tauye wa mace hakkinta na samun ilimi ko arziki na kanta ba. Sai dai with time aikin nata ya zo yana shiga hakkinsa. Ga Munira akwai taurin kai, yau idan ya ce baya son kaza sai ta ɗan kwana 2 tana kiyayewa sai kuma ta dawo tana yin abin da ya ce baya so. Idan kuma ya yi fushi ta zo ta fara ba shi haƙuri. Wani lagonsa da ta sani take cin galaba a kansa shine yana da tausayin mata, baya iya mata faɗa sai ta kama, kuma baya iya dogon fushi da ita. A tsarinsa mata are supposed to be pampered. Bai sani ba ko dan ya taso a cikin mata ne, amma shi mutum ne da yake son kowace mace ta ji daɗi a rayuwarta. Duk maganganun 'yan uwansa akan ya ƙara aure, bai taɓa ji zai iya yin hakan ba saboda yana tausayawa Munira. Tana son sa sosai, idan ya yi aure ba lallai ta iya haƙuri su yi zaman lafiya ba, balle ma shi ba mai son hayaniyar mata ba ne. Shi dai ka bar shi a hayaniya da maza a waje, amma a gida all he needs is peace, kwanciyar hankali, inda zai manta trauma na abubuwan da ya gani a baya da abubuwan da suke kan gani yanzu. Har yau ya kasa komawa ya je wajen likitansa. Wasu lokaci yakan tashi da tsananin ɓacin rai, ya ji komai na duniya sun ishe shi, ya ji laifinsa ne idan bai iya kawo matsalar tsaro a yankunan da suke fama da rashin tsaro ba. Wasu lokutan idan ya tuna yiwuwar mutuwar Kyauta da ɗan uwanta, sai ya ji gaba ɗaya ya tsani kansa. Duk wannan abubuwa ne da ya kamata a ce ya faɗa wa Munira saboda ya samu sauƙi a ransa, amma har yau bai iya mata labarin komai ba, saboda ba ta so ya ambaci sunan Kyauta, sannan ba ta ba shi kunnen da za ta saurari abin da ke ci masa rai. Ita kullum burinta kada tauraruwarta ya daina haskawa, shi yasa ko zama suka yi za su yi hira ba a magana ɗaya biyu bata kawo zancen masana'antarta ba. Yau idan aka ce wani producer ya fito da fim mutane sun yaba, to gobe za ta shiga studio ta ce za ta yi irin fim ɗin ita ma. Wasu ta yi sa'a fim ɗin su karɓu, wasu kuma ta zuba kuɗi a fim ta tashi da asara saboda fim ɗin bai karɓu ba. Over the years, ta koma yin fim ne kawai saboda tana so ta nuna ta kai kuma ta fi wasu. Har bashi tana iya ciyowa a banki ta yi fim idan ta ji labarin wani director ya saka maƙudan kuɗi a fim ɗinsa. Ya sha faɗa mata cewa da za ta natsu ta nemi labari mai kyau, da bai fi ta fitar da fim biyu ko uku a shekara ba, amma wani sa'in a shekara sai ta fitar da fim takwas, 10, kai har 12. Shi bai ga amfanin koyon aiki da ta yi a Amerika ba, saboda kwata-kwata bai nuna a fina-finanta ba. Kwanan nan kuma wata jaruma da ta zama darekta ce ta tsaya mata a wuya. Ko shi da baya kallon fina-finan Hausa sai da ya san sunan jarumar saboda yadda matarsa ke yawan ambatar sunan. Ɗaukan remote ya yi ya canja channel zuwa Nat Geo, inda ake nuna rayuwar wasu giwaye. Kallon cinyarsa ya yi yadda zai yi kyau a ce matarsa tana kwance a jikinsa suna kallon nan tare. Bai sani ba ko girma ne, amma kwanan nan sabbin burace-burace da a da bai yi ba ne suke zuwa masa. Akwai ranar da ya sake wa kansa ruwa a banɗaki, sai ke tunanin ina ma akwai wacce zai yi wasa da ita kafin su yi wanka. Rabon da ya samu irin hakan tun farko-farkon aurensa da Munira. Yanzu da ya ƙara girma, wani ƙara'i ne yake zuwa masa na yin irin abubuwan da ya jima bai yi su ba, da abubuwan da bai taɓa yin su ba. Sai da za su fita sallar isha da yaran Munira ta dawo.
Sorry my lion, wayata ce ta mutu, ban kira ka na ce maka zan yi dare ba. Wallahi wani aiki ne ya taso na gaggawa. Bai ce mata komai ba, ya wuce masallaci, hannunsa sarƙe da na Khalil. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.